Gaisa da sallama saboda na san ba za su rasa wani uzurin ba, ba za mu riƙe su da yawa ba. Shi ne ɗan takarkar guda biyu na gwamna da na mataimakin gwamna, kamar da tun da aka kaɗa kugen wannan kaka ta siyasa, masoya annabi wanda suka yarda da cewa wannan makaranta ta cancanci karramawa, to duk mun gansu sun tako wannan. Kuma babu shakka dama ce zumunci a kafa yake, kuma duk wanda ya tuna ka a zarafinsa har ya zo inda kake, tabbas masoyi ne. Wannan yasa nake addu'a da manyan baƙaƙe. Da fatan alkhairi da manyan baƙaƙe da waɗannan manyan masoya suka yi wannan tattaki a irin uzuransu da irin rugun zaman da suke ciki, amma ba su mance wannan zawiya ba, suka tako domin su karrama ta da Injiniya Alhaji Abba Disu da mataimakinsa Alhaji Aminu Abdulsalam Comrade. Muna muku fatan alkhairi, muna muku godiya bisa karrama mu da kawo wannan ziyara ta musamman. Yadda kuka karrama wannan, Allah ya karrama mu. Allah ya muku jan lura, Allah ya cika burin, Allah ya biya buƙata saboda girman ma'aiki. Kuma babban fatan mu Allah ya sa tsamo Kano daga rintsin da ta shiga ya zama a hannun ku saboda girman. Sallallahu alaihi wasallam. Ayatul Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده العلي العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A irin al'ada ta irin waɗannan ake raja'in a gyara da ci gaba a hannunsu, in suka zo nakan gabatar da kalmomin da su ne wajibinmu. Kamar da annabi ce addinu an-nasiha. To a gaskiya a yanzu gashi lokaci ya tafi, mun makar magarba ta tun kamar da na faɗa ba a san uzuransu inda suka nufa da kuma wuraren da kullum a ciki suke. Amma a zuwan ɗaya daga 'yan takarkar wajen nan, na yi nasihohi da na yi, ina fatan Allah ya sa su sami sauraron su, sannan Malam Sani ya zo gun nan. Wannan kalmomi duka wato ina sun shafi dukkan 'yan takara, musamman kuma irinsu waɗanda ake fatan Kano za ta shiga hannunsu insha Allah. Fatan mu dai a ƙoƙarin duba irin waɗannan al'amura. Matasan nan da za ku ji suna ta kabbarar nan, akwai dalili ƙarƙashin ta. Shi ne suna son su ga alamar haske daga duhun da jiha ta shiga da ƙasa baki. Suke kuma raja'in wataƙila in Allah ya taimake ku kai nasara, ku kawo wannan sauyi. Ya kamata mu idan Allah ya tabbatar muku da wannan nasara, ai amfani da ita gurin aiki tuƙuru gun tsamo wannan jiha da tabbatar da ayyuka na ci gaba da gina rayuwa da gina ɗan adam da gina addini da haɓaka shi da ciyar da matasa gaba. Muna muku wannan fata da roƙo da nasiha da kuma fata Allah ya ba da damar yi.
Ya ara damar ya ba da zuciyar ne saboda girman aiki. Kar Allah ya sa ku zama daga cikin waɗanda in suka yi nasara suke manci wanda suka yi wahalar cimma nasara. Allah ya sanya ku daga cikin waɗanda za su fidda duk wanda ya kaɗa muku ƙuri'a, su fidda shi kunya, kar ya da na sanin kaɗa ta, ya dinga murnar da ya kaɗa yana burin ma wata shekarar ta kaɗa wata dawo ya kuma kaɗa. Wannan shi ne addu'a mu gare da sirrin wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nas la ya'lamun innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kuma ƙarshen zance dai, duk da na ce ba zan magana ba lokaci, amma a matsayin wannan cibiyar ta Ashabul Kahfi wa Raqim, kalma ɗaya da nake daɗa roƙon injiniya da comrade, dan Allah ya ba da dama, muna roƙon a sa idon adalci a wannan cibiyar. Yau shekara kusan 15 ana cewa azumin sai azumi, an ɗau azumi. To mu kam nan azumin mu ya shekara 15. Ashabul Kahfi a cikin azumi, sai dai da yake akwai kana'a, ba rama, ba yunwa, ba kishirwa. Kuma kamar da nake faɗa, wallahi zan goyi bayan duk wanda nake raja'in zai aikin kirki. Ko da wanda yake zalunta ta na gani a al'arshi an rubuta zai wuce ko zai ci, na san azzalimi ne, zan ce mai ba na yin ka. Dan ne Allah kaɗai shi ne abun tsoro. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum illa huwa. In Allah ya karfafe ku, ba mai karya ku. To mun ga al'amura, mun ga darare, mun ga zalunci, mun ga hari, mun ga barata, babu dalili. Duk da wallahi azim Allah shi ne shaida ɗan sakan ɗaya, la a zuci la a bayyana tafiyar ba ta yi ta ba. Amma kowa na son zaman lafiya. Mu ma mutane ne da muke buƙatar zaman lafiya. Muke fatan Allah ya kawo gwamnatin da za ta fahimci Ashabul Kahfi ba cibiyar da za a yi faɗa da ita bace, ba cibiyar da za a yaƙe ta bace, ba cibiyar da za a zalunce ta bace, ba ta taɓa zubar wa da kowa ba, ba ta taɓa zalunta kowa ba. Yawan kaddara komai taɓa yi muke cewa a gaya mana mu gyara. To abun Allah muna da haƙƙi na gaya mana. Ko Allah da ya yi ka daga rashi, ya mallake ka, ya mallaki ranka, ya mallaki gangan jikinka, yadda duk yadda kai daidai ne domin mallakin sa ne. Amma ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya faɗa a cikin nasin Alƙur'ani, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Bisa tabbatar wannan adalcin da wannan nuna mugunya ɗabi'ar zalunci, Allah ya fara da zatinsa, ya kuma rantse ba zai taɓa ƙyale azzalimi ba, kuma ba zai taɓa barin wanda aka zalunta ba, zai dafa masa ko da lokaci ya tsayi. Wanda yasa muke da kyakkyawan yaƙini da Allah kan cewa duk zaluncin da muke gani da wanda ake mana da wanda ma ba mu ma fahimce shi ba, sai dai mu tsinci kanmu a cikinsa. A iya yaƙinin mu akwai Allah kuma ba zai bari. Ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma dira kan bayi mu danke su da azaba sai mun tura musu jakada ya ce abu kazan nan ba kyau, sun ki bari. Abu kazan nan da kyau, sun ki. Shi ma ana ababba da damammaki kafin a yi din. Annabi Nuhu alaihi salam sai da aka shekara 950 ana rarrashin su su gyara suka ki, kafin Allah ya danke su ya ruwan tufa da kansu. 950 yana rarrashi. Allah da ya bawa kenan, balle kai bawa irinsa. Ka farba yana mai naima, babu bayani, kana da far masa kuma ka ce Allah zai baka. Wannan shi ne roƙon kabar da kuke ji da motsin da kuke ji da matasa a shirye suka su dafa muku. Dan suka tabbata cewa a shirye kuke ku yi musu adalci. Ba mu ce a zalunci kowa ba, ba mu ce a cuci kowa ba, ba mu ce a karɓi haƙƙin wani a ba mu ba. Abinda muke cewa namu haƙƙin a taimake mu a ba mu, kuma ai mana adalci, kar a zalunci mu. Iya roƙon mu kenan a gun duk wanda Allah ya ara dama kuma.
Wannan roƙon shi muke fata Allah ya ara muku wannan dama kuma ya ba ku damar yin wannan adalci. Ba tare da tsawaita ba, ina ganin wacce ita ce kalma ta takaitacciya, kuma an ce ruwa cikin cokali ya ishi hankali wanka, kuma na tabbatar da masu hankali ne magana. Allah ya dafa mu, Allah ya dafa mu, Allah ya dafa mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jama'a, ga iyaye a baka ka kyauta sirrul azrar na Shaw Abdul Qadir wa qafa ma salbiya na Abdul Jabbar.